Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Domin kuwa har ta sa ni a makarantar firamare a wannan lokaci. Ai kuwa mahaifina yana dawowa suka kwashe ƙarya da gaskiya suka gaya masa. Mahaifina ya zazzage ta har yana cewa, ai nan ba garinsu ba ne. Tare da yi mata zafafan maganganu har ma da gori. A cikin maganganun da mahaifina ya gaya wa mahaifiyata, inda yake ce mata nan ba garinsu ba ne, marasa alƙibla kawai. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina gabatar muku da waƙa ta mai taken Uwar Ɗakina. Ina neman haɗin kanku da goyon bayanku a wannan waƙa. Ina so ku je a ƙarƙashin description ɗinmu za ku ga link ɗin wannan bidiyo, ko kuma ku duba a ƙarshen wannan faifan littafi. Zan saka muku hoton wannan bidiyo. Ina buƙatar ku taimaka ku yi wa wannan bidiyo comment da kuma liking da sharing. Mun san ba zai gagara ba, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. Aniya mai na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Makutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Bako ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Haka mahaifiyata ta haƙura ta rungumi ƙaddara ta ci gaba da zama a wannan gida a cikin wannan yanayi. Ana cikin haka ne har na kai kimanin aji 3 a makaranta, a lokacin ina ɗan kimanin shekara 9. Ni kaina na tarar da ragowar rashin mutuncin mahaifina da kuma na danginsa a cikin wannan gida. Domin kuwa ni da kaina a gabana ya sha kama mahaifiyata yi mata duka ba tare da wani ƙwaƙwaran laifi ba. Wata rana ina ɗumama abinci da safe, kasancewar mahaifiyata ba ta da lafiya. Sakamakon dukan da babana ya mata cikin dare. Kawai sai ga ƙanwar babana Anti Binta ta zo ta ce in sauke za ta ɗora ruwan wanka. Na ɗaga ido na dube ta na ce mata abincin bai yi ba, amma idan ya yi ni zan ɗora mata ruwan. Matar nan kawai ta sa ƙafa ta yi ƙwallo da ni ta tunkuɗe ni can gefe guda. Ai kuwa tunkuɗe nan da ta yi aka yi rashin sa'a na faɗi na buge kaina da dutsen murhu. Nan da nan siga jini ya soma kwarara. Ihun da na ƙwalla mai tsanani ne ya sanya mahaifiyata ta fito a gigice. Kasancewar ganin da ta min cikin jini ya sa ta nufi Anti Binta, ta cakumo ta ta soma dukanta. Ai kuwa sai kakata mahaifiyar babana ta fito, ta fara ƙwalla ihu a cikin gidan. Nan da nan ta fita waje tana kururuwa. To dama a wannan rana mahaifina yana nan bai tafi ba, sai zuwa yamma zai koma gurin aikinsa. Ai kuwa jin haka ya shigo da gudu yana faɗin, "Fatima, kina hauka ne?" Cikin kuka kakata ta ci gaba da magana tana faɗin, "Ka sake ta kawai." Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci, mahaifina ya hau mahaifiyata da duka yana taka mata ruwan ciki. Ya mata duka matsanancin duka har sai da ya yi mata tsirara, sannan ya wulla ta cikin soro. Gurin da 'yan kallo suke a tare, jama'a ne a gurin danƙam. Sannan ya zo ya ɗauke ni, ni ma ya je jefa na akanta. Shilla ni kan mahaifiyata ke da wuya, sannan mahaifina ya dube ta tare da faɗin, "Na sake ki saki uku." Ya koma cikin gida ya ɗauko mana kayanmu a cikin Ghana Must Go ya jefa mana. Wata maƙociyarmu da ake kira da suna Hajiya Rakiya ita ce ta fito da zani ta zo ta rufa wa mamana.
Daga nan ne ta kama ta ta zaunar da ita tana faɗin, "Allah ya saka miki baiwar Allah, Allah ya bi miki haƙƙinki." Babana ya zo zai mata surutu, da yake masifaffiya ce ta haushi da sababi, tana faɗin, "Tafi, ni ba gurinka na zo ba, kuma Allah sai ya saka mata." Irin wannan dalilin ne sa sauran ƙabilu ba sa son auren Hausawa. Sannan kuma irin ku ne suke cutar da addinin Musulunci. Ka musulantar da ita kuma ka dawo kana nuna mata munanan halaye. Irin wannan mummunan halin da kake nuna mata sai ta ɗauka haka addinin ya koyar da kai. Ɗanta ne ya zo ya ɗauke ni muka shiga ya zuwa cikin gidanta. Ta ba da kuɗi domin ɗan nata ya je ya kai ni kemis a yi min magani saboda fashewar da kaina ya yi. Mun dawo daga kemis kenan na zo na sami mamana tana ba ma Hajiya Rakiya tarihin labarinta. Mahaifiyata ta ce dalili kenan da zai sa ba zan koma garinmu ba yanzu. Zan zauna a nan, zan daure kowace irin wahala saboda ɗana da kuma addinina. A gidanta muka kwana da daddare, na ji tana cewa mamana za ta kai ta gidan wata ƙawarta gobe. Za a nema mata ɗaki mai sauƙi wanda za ta ke iya biya, sannan kuma za ta nema mata aikin gida. Haka kuwa aka yi, washe gari da safe Hajiya Rakiya ta ɗauke mu ta raka mu gidan ƙawarta Hajiya Asabe. Hajiya Asabe ta matuƙar tausaya mana sosai, yayin da daga bisani Hajiya Asabe ta ce mana ga wani ɗaki nan ƙarami mu shiga mu zauna a ciki, duk wata a riƙa bata ₦500. Haka kuma Hajiya Rakiya ta samo wa mamana aiki a wani gida cikin unguwar GRA. Mamana ta sami aiki a wannan gida, ta ci gaba da zuwa aikinta. Ita mamana tana tafiya aiki, ni kuma ina tafiya makarantar Islamiyya da boko. Daga gidan aikinta ne take zo mana da abincin da za mu ci. Haka dai muka ci gaba da lallaɓa rayuwa. Sannu sannu, kwanci tashi, ana kwana ana tashi. Bukatuna sun ci gaba da ƙaruwa kasancewar ina ƙara girma kullum. Kasancewar bukatuna suna ƙaruwa kuma ga nata. Sai zamto kuɗin da mamana take karɓa a gurin aikin baya isa mu biyan buƙatar rayuwarmu. Don haka ne mama sai ta fara tunanin ta fara yin wata sana'ar. Hajiya Asabe ita ce ta bata shawarar yin sana'ar tuyar ƙosai da doya da kuma dankali. Ita kuma Hajiya Asabe ta ce za ta ke dama ma jikarta kunun tsamiya. Haka kuwa aka yi, tuni mama ta daina wannan aiki ta dawo tuyar ƙosai. Ta samu karɓuwa sosai domin wani lokacin ma ni ke zama ina yi mata ƙunshin ƙosan idan babu makaranta. Yanzu kam alhamdulillahi abin da mama take samu har ya fara ɗanɗara buƙatunmu. Kwanci tashi ana kwana ana tashi muna lallaɓawa da sana'armu. Har na kammala karatun firamare. Mama ta sa ni a makarantar kuɗi ta sakandare. A shekarar ne Hajiya Rakiya ta rasu. Su mama ne 'yan zaman makoki a wannan lokaci. Ne kam na ma kasa zuwa layin. Ba don komai ba sai don ba na son ganin gidan su babanmu. Tun bayan da ya mana wannan kora bai taɓa neman mu ba, bai ma san inda muke ba. Ni kuwa a matsayina na ɗansa baya yi mani komai. Ni kuma tun daga wannan lokaci ne na ƙudurce a zuciyata cewa ba ni da uba bare kuma dangin mahaifi. Ba don komai ba sai don har in mutu ba zan taɓa mantawa da abin da yi wa mahaifiyata ba. A can ne ma gidan Hajiya Rakiya da take zuwa ta samo labarin rasuwar kakata mahaifiyar babanmu. Mamana ta dawo tana bani labari, ni kuwa na ce Allah ya ji kanta. Amma dai mama baki shiga ba ko? Mamana ta ce min ta so ta shiga, amma mutanen gidan Hajiya Rakiya suka ce kar ta shiga. Ta yi mata addu'a daga nan inda take. Mutanen gidan Hajiya suka gaya min cewa ba sa son rigima, domin kuwa har yanzu ba sa shiri da 'yan gidan, ba don komai ba sai don taimakon da Hajiya Rakiya ta yi mana. Kin gane ƙiyayyar? Mu'azzam ya tambaye ni. Kai kawai na ɗaga masa domin kuwa tuni na daɗe da shiga cikin wani yanayi na tsananin tausayi da kuma tausaya masa.
Ma'azam ya ci gaba da cewa, to haka muka ci gaba da rayuwa da mahaifiyata. Wata rana ina ji Hajiya Asabe mai gidan da muke zaune ta sami mamana tana gaya mata, wai wani kowaye ya ce yana santa da aure. Hajiya Asabe ta cewa mamana ya same ta ya yi mata magana, shi yasa yanzu ta tuntuɓe ta tana so ta ji ra'ayinta. Mahaifiyata ta ce a'a, ita yanzu ta riga ta sadaukar da rayuwarta da ƙuruciyarta saboda ɗanta. Mahaifiyata ta ce ba ta son ta jefa ɗanta cikin wani yanayi sakamakon zaman agolanci. Mahaifiyata ta ce ita yanzu ba ta da buri da ya wuce ta nemi kuɗi domin ta kare mutuncin ɗanta da nata na kanta. Ta fi buƙatar son ta biya masa dukkanin buƙatunsa. Na yi matuƙar jin daɗi lokacin da na ji wannan labarin. Don kuwa a yanzu ni ma na so mai girma, na fara kawo hankali a jikina. Don haka a yanzu ba zan bari ko kallon banza a yi wa mahaifiyata ba. Bare kuma a ce in bari wai har a gaya wa mahaifiyata magana ko kuma a ce a dake ta. A wannan lokaci ko da mamana ta ce ta amince da batun aure, to zan ce mata ni sam ban yarda ba, tunda a lokacin da ni muke yin shawara. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.